Wabarakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, ina fatan ku ne cikin ƙoshin lafiya, waɗanda suka tashi kuma sun tashi cikin ƙoshin lafiya. Yau zani bidiyo ne na 27. Yau muna ranar 3 ga watan 6 shekara ta 2024. Kamar yadda na ce muku, za mu ci gaba da kawo bidiyo ka. Akwai wasu waɗanda haushi na karnancin siyasa ya sa sun manta rayuwar da suka yi baya. Misali, kullum ya ka tashi magana, za a yi magana Mai Dalili, marasa dalili, wane ne, wane ne, wane ne. To a gaskiya fi sabilillahi, ni in ni ne yau zai ban taba magana a kai ne ba Mai Dalili, saboda yau idan ya kalli bidiyon nan ya san wanda zai yi magana, ya san wanda yake maganan. Kuma magana ta hankali, mu mutanen Tawa an zalunce mu da kullum idan aka yi maganan Mai Dalili. Don ni wallahi tillahi summa tillahi, lokacin da ya tahi Yamai ya zamna yana sai da ruwan sanyi kahin Bazoum yake cin mulki, a lokacin nan ne na ji ana ce mai Mai Dalili. Ni Abdulkadir mun ka san shi, Muhammad Abdulkadir muka san shi. Yau idan ya ga bidiyon nan ya san wanda yake wannan magana, ya san kuma kowane ne gare shi shi wanda yake wannan magana. Saboda ko ba komai, Abdulkadir yau fiye da shekara 20 da na zauna tare da shi, zama irin kuma wanda ake kira zama, zama na amintaka, zama na girma da arziki, zama na mutunci, zama na ci gaba. Saboda mun yi aiki tare kusan shekara 10 muna aiki tare da ni da shi. Waɗanda sun sani sun san menene nake faɗi a kai. Mun yi aiki tare da Mai Dalili, wanda ana zalunta mutanen Tawa kullum ana cewa Mai Dalili ɗan Tawa ne, marasa dalili ɗan Tawa ne. To ina mai tabbatar san ma mutane, ni dai ba mai zuwa faɗa min Mai Dalili. Wallahi tallahi summa tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, hatta da shi hambararren shugaban ƙasar da yake kariya ba zai faɗa min wane ne Mai Dalili ba. Saboda mun yi aiki tare da shi. Na faɗa muku sama ga shekara 20 ne nake magana, saboda mun haɗu da Abdulkadir a shekara ta 2013, 2013, 2014 muka haɗu da shi. Ya zo daga Yamai da 'yan kayansa da takalminsa da 'yan manasa a hannu. Billahi lazi la ilaha illa wa in na yi sharri to Allah ya kama ni, Allah ya bashi haƙƙi ne a kaina. Mun haɗu da shi, mun zamana. Kai, ni ba mai faɗa min Mai Dalili, saboda wallahi tallahi summa tallahi ni nake zana suna idan Mai Dalili aka aihu gida ne, ni nake shugabancin aure idan aka aihu gidan Mai Dalili. Sannan billahi lazi la ilaha illa huwa, duk dangantakar gatau da Mai Dalili, wallahi tallahi summa tallahi ban taba ganin ɗan uwan Mai Dalili ba. Kuma shi ba haifaffen Tawa ba ne, amma ban taba ganin ɗan uwa tai ba. An ce ɗan jihar Agadez ne, wanda idan Allah ya haɗa ka tare da zama da mutum ba dole sai ka yi irin wannan bincike ba, musamman mu a nan jamhuriyar Nijar ba mu da irin waɗannan abubuwa. Ni ina mai shugabanci, shi ya san abin da nake faɗi, wallahi ba zai yi mai ƙarya ba, ya san abubuwan da nake faɗi har ya zuwa lokacin da ita marigayiya Hajiya Hauwa Abdu da ya zo Tawa ya so a ɗaukai aiki inda muke yin aiki. Ƙanan mai ma'aikatan Mustapha Alhaji Abdu yana nan raye yana ji na. Ya ce ni ba zan ɗauke ka aiki ba Muhammad sai na kira Hajiya, tana lahira yau, in ƙarya nika yi mata sai Allah ya tambaye ta haƙƙinta akan na yi magana ta akai. Ya ce ba zan ɗauke ka aiki ba sai an tambayi Hajiya, saboda na san matsalar da ka samu da Hajiya daga Niamey da kashi kuma an dawo nan Tawa za a ci gaba da aiki kan dawo Tawa. Aka kira Hajiya, Hajiya ta ce ma shi Mustapha Alhaji Abdu, ita Hajiya Hauwa Abdu ta yi ma ɗan 'yan majalisar dokoki a jamhuriyar Nijar, Allah ya ji kanta da rahama. Aka ce ma Mustapha Alhaji Abdu, ta ce mai ruwanka, ni dai kai ne na ba shugabanci, in ka ga dama ka doke shi kai ka sani, ni dai cin amana da ya min na bar shi da Allah. Wallahi haka akai. Mustapha aka zo muka yi magana aka ɗauke shi aiki, amma kuma daga ƙarshe dai cin amana ya zamto ya koma wata ma'aikata madadin ma'aikatar da muke aiki tare da mu da shi. Kuma ya ce ita ma'aikatar da muke aiki tare da shi ya koma can wurin zaginta na cewar ba wata ma'aikata ba ce, kaza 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 kaza. Daga nan su ma ban sa abin da ya haɗa su ba, nan ba zan zalunce su ba, ba zan zalunce shi ba, ban sa abin da ya haɗa su. Lokacin da ya fara tahiya cin kasuwan nan daji da bamban galase da yawur, ina cikin waɗanda suka ba shi shawara. Saboda mi? Saboda akwai matsala tsakaninsa da mata ta yi, an ce ta rasu, ban sani ba, Aishatu ake ce mata, Allah ya ji kanta da rahama, an ce ta rasu. Ita ce matar da wallahi in ta sa shi kubuli cikin gida ta ce ba zai hito ba, wallahi sai na zo. Akwai ne, akwai Malam Hamza dan mai daji, yana nan Tawa da rayuwa ta. Kowa ya san Shak Malam Hamza, limami na masallacin Juma'a na Kufantawa. Sai Malam Hamza ya zo ya yi lallashin Aishatu, sannan ta bar shi ya hito. Ta ce bai sallah.
Ƙa'ida ne ta ce bai sallah, malami shi mai hwada. Wallahi akwai Malam Hamza yana nan Tawa da rai ne, ba wai ina ƙazafi ne ba ko kuwa wani abu. Wannan bidiyon na san Malam Hamza zai gan shi. Akwai Malam Hamza da rai ne, Malam Hamza ya kirawo shi ya sa shi gaba ya ce mai an ce baka sallah kuma kai ka ce matsayinka na musulmi. Iya ce a'a, ce ana ta kai shi ce mai adibi cinanka. In an ka dibi cine ne dauda a cinansa, in shina tsaye shina murza dauda haka, dauda tana zubowa, dauda tana zubowa, dauda tana zubowa. Wai ni ina faɗi abin da na sani, kuma wallahi in na yi mai ƙarya na san akwai lahira. Ko a duniya ba mu haɗu ba, ni na san akwai lahira. Amma cin mutuncin da yake ma shugabanni ya yi yawa. Cin mutuncin da yake ma Abdurrahman Tchiani ya yi yawa.